Masu kallona da saurare na, ina muku fatan alheri. A cikin wannan bidiyo da muka kawo muku, ministan tsaron ƙasar Nijar Alkassoum Indattou ya jagoranci bikin miƙa tuta ga jami'an ƙasarmu ta Nijar. Jami'an ƙasarmu ta Nijar waɗanda aka ba horo cikin shekara ta 2022. A ranar Lahadi 18 ga watan Maris shekara ta 2023 aka yi wannan biki na yaye waɗannan sojoji na ƙasarmu ta Nijar. A cibiyar 'yan sanda ta jihar Zinder ne aka yi wannan biki. Masu kallo na da saurare na, idan farko ne zuwan ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Wannan sojoji namu da aka ba horo, Allah ya ba su nasara kuma Allah ya kare mana su. A cikin wannan bidiyo da kuke gani, ministan tsaron ƙasar Nijar Alkassoum Indattou ya jagoranci wannan biki na miƙa tuta ga wannan jami'an tsaro da wajen ba su ƙarfin gwiwa, wajen ƙarfafa musu gwiwa akan aiki na kare ƙasa. Babban kwamando na wannan runduna ya yi jawabi mai mahimmanci mai gamsaswa. Ya kuma ja hankalin waɗannan jami'an tsaro da cewa su duƙufa akan aikinsu wajen kare ƙasa. Ya kuma jaddada cewa za a ci gaba da ba su horo a wannan cibiya har zuwa wani lokaci har sun sami ƙwararren horo. Muna muku fata alheri. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka mana subscribing, kai liking, kai sharing. Kun san cewa dai ƙasarmu ta Nijar tana kewaye da ƙasashe irin su Mali, Burkina, Chadi, Najeriya, Alger, Libya. Wannan ƙasashe ne waɗanda suna barazana ga 'yan ta'adda, suna barazana ga yanki wajen 'yan ta'adda. Kenan ƙasarmu ta Nijar tana ƙalubalantar wannan yankuna ne wajen kawo hare-hare da aka kawo a ƙasarmu ta Nijar. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci, da jajircewar shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, da jajircewar shugaban rundunar sojoji na ƙasarmu ta Nijar wajen kawo wa sauye-sauye da dubaru na yaƙi ga jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar. Wannan shi zai sawar a kowane lokaci jami'an ƙasarmu ta Nijar suna samun nasara ga 'yan ta'adda. Bugu da ƙari, ministan tsaron ƙasarmu ta Nijar Alkassoum Indattou ya yi kira ga wannan sojojin da cewa wannan sana'a da suka zaɓa ma kansu sana'a ce wadda ya kamata su yi duƙufa a kanta, kuma su san da cewa sun ɗauke ta ne saboda kariyar ƙasa, sun yi rantsuwa ne saboda su kare ƙasarmu ta Nijar da kare tutar ƙasarmu ta Nijar. Masu kallo na da saurare na, wannan tasha mai albarka Media TV, idan farko ne ziyartar ka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Wannan bidiyo da muka kawo muku ko wannan labarai da muka kawo muku a kowane lokaci, idan kun ji daɗin wannan labarai namu, ku dinga mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Ku dinga rubuto mana ra'ayoyinku a ƙasan comment da ba mu shawarwari. Idan mun yi wani kuskure ga bara labarin da muke yi, ku dinga yi muna comment wajen ba mu shawara da bayyana mana ra'ayoyinku wajen abubuwan da ke kawo mana ci gaba a ƙasarmu ta Nijar, musamman fannin jami'an tsaro. Duk inda jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar suka yi nasara, muna son 'yan Nijar ku dinga musu fatan alheri, ku dinga kuma yi musu addu'a. Idan kuma jami'an ƙasarmu ta Nijar suka sami wani akasi ko wani abu, ku dinga musu addu'a da yi ma shugabanninmu addu'a wajen ƙarfafa musu gwiwa wajen nasarorin da suke samu ƙasarmu ta Nijar. Muna muku fata alheri. Tashar Media TV ke gabatar muku da wannan shirin nata. Ku sharing wannan bidiyo, ku yi liking. Saboda muna kawo muku wannan labarai ne, idan kuna muna liking da sharing, kina ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen yin ayyukanmu. Mun gode, mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Fata alheri.